Adam in qata min amalihi, menene amal illa min salasi, sai ɗayan ukun nan: sadaqa jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yaɗu lahu. Ɗayan ukun nan kawai. Allah, muna roƙonka ka ba mu ukun dukanmu, dukkan ukun mu samu. Ya zamo gashi mun yi sadaka jariya, mun bar wani abu da zai ci gaba da gudana bayan mu, sannan mun bar 'ya'ya waɗanda za su riƙa mana addu'a, sannan kuma lokaci guda mun bar ilimi, mun ilmantar domin shi wanda zai riƙa dawo mana kabari muna samun lada. Wannan shine adashi fa mai fa'ida. To in kana yawan tuna wannan, rayuwarka za ta canza fa, saboda duk tsoron Allah zai halarto maka. Amma ka daina tunawa, sai ka ji ka ƙeƙashe, zuciyar ta ƙeƙashe, kana ta kallon mutane. Allah ya gaya ma annabin shi ya daina menene taqallubuhum fil bilad, wala yaghrurka taqallubuhum fil bilad. Kada ya ruɗe ka yadda kaga mutane na kai komo a duniya suna ta harkoki, kada wannan ya ruɗe ka. Yau da shi da su waɗanda suke ta harkokin duk ba ko ɗaya a duniya. Ana tafiya wasu na zuwa, ana tafiya wasu na zuwa, mu kuma ga namu lokacin yau, amma gobe kuma ba namu ba ne, wasu ne daban, ba kowa cikin nan masallacin, wasu ne daban kuma, ila jikoki, su kuma za su ci gaba da nasu suma a nasu lokacin. Ana ta tafiya ta kuma yau ne ranar aiki. Allah ka ba mu ikon aikata abin da kake so ka yadda da shi. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu taswiyatu sufufi inda al-iqama wa ba'daha. Babin nan kuma zai koyar da mu daidaita sahu, amma sai ya faɗi lokaci. Lokacin menene ake daidaita sahu? Al-iqama da kuma mene ba'daha, bayan iqama. Wannan shine sunna, kuma mun sha faɗi kwanaki. Amma mu me muke yi? Qabla al-iqama, a qabla al-sufuf. Mu muna daidaita sahu ne abin nan qabla al-iqama, haka yake. Domin yanzu in za a yi sallah cewa ke a daidaita sahu, a hada kafada. A ina ka samu wannan siga? A daidaita sahu, a hada kafada, haka ladan yake gaya wa mutane. Sai ku tattaho na baya ku zo gaba, a duba a gani yayi, na biyu ba yayi, na uku, haka haka za a tafi. Sai an gama sai a fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna ma akan kuna sahu a daidaice, sannan sai a fara ta da iqama. Wannan kalbu ne, juya ma abu mahalli aka yi. Amma yadda sunna take, mun karanta da ku a baya mana ko? Mun karanta da ku a baya da lafuzan hadisan da suka yi ishara akan haka. Wa zai iya tuna mana ko da ɗaya ne? Na? Ban ji ba sosai. In aka tsayar da yawwa, wannan ɗaya ne daga cikin lafuzan hadisi. In aka tsayar da sallah ko lokacin sallah yi, kada ku miƙe har sai kun gani, sai kun ga liman. Sai muka ji Nasiruddin Albani cikin Ikhtiyaratul Fiqhiyya nashi ya ce kala biyu ne. Idan liman yana tare da ku, kamar yadda mu yanzu gashi tare da mu, yana cikin masallaci, hukuncin ya babbanta akan in yana waje ne zai taho. To wannan da ka faɗi na in yana waje ne zai taho, to sai an ga liman ya zo sannan sai a miƙe a daidaita sahu. Amma in yana ciki ba, wa zai ba mu hadisi da yake nuna haka? Afatul ilmi an-nisyan. Ku tuna, ku tuna, ku dan wasa kwalwa minti, rabu minti. Ikhtiyaratul fiqhiyya na al-Imam al-Albani, kun san yayin bayani yake cewa a nan za a tashi a tafi, za a tashi a daidai a yi iqama afwan. Yaushe ne ake so a ga a tsaye? Wasu suka ce lokacin faɗin qad qamatus sala, faɗin qad qamatus sala ana so a gama.
Wasu kuma suka ce in dai an gama iqama sai a taho a daidaita. Wato iqamar ita ce a wurin ku taho a daidaita sahu, ma'anan iqama kenan. Ma'ananta ku tattaho a daidaita sahu shine ma'ananta. In kun ji ladani ya hau yin iqama, abinda yake cewa ku taho a daidaita sahu, kuma wannan shine aqrab lis-sunna. Amma kun san Imam al-Bukhari bisa ɗabi'a shi in ya kawo babi yana nufin hukuncin da yake so ya koyar kenan a cikin babin. Shi yasa yake cewa babu taswiyatu sufufi inda al-iqama wa ba'daha. Wato ga babin da zai koyar da mu daidaita sahu a lokacin yin iqama da kuma bayan yin iqama din. Haddasana Abul Walid Hisham bin Abdul Malik qala haddasana Shu'ba qala akhbarani Amr bin Murra qala sami'tu Salim bin Abil Ja'ad qala sami'tu Nu'man bin Bashir yaqulu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina wujuhikum. Mun ji manzala sassa yana cewa lallai ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya sassaba tsakanin zukatanku. Ko dai ku daidaita sahu a sallah ko ya sassaba tsakanin zuciyanku. Nan ma suka tattauna sassaba tsakanin zuciya me yake nufi. Kowa ya zamo ra'ayin shi daban, aqidar shi daban, adawa, babu son juna. Koko in kai daidaita sahu ka kalli nan, in baka daidaita ba ka kalli nan, wani kuma bai daidaita ya kalli nan, to fuskar a zahiri sun saba, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan. Koko sassaɓawa wanda ya shafi zuci suka tattauna. Kowanne cikin su ai ba abin so ba ne, shi yasa Annabi sallallahu ya mana kashedi akan haka. Kenan daidaita sahu ibada ne, mu koyi yaya ake yin shi, domin ga umarnin manzon Allah sallama cewa lallai fa mu yi haka ko ya sassaba tsakaninmu, tsakanin fuskokinmu. Shi yasa in an zo daidaita sahu a kula, ƙafafuwanka ka sa su kalli alƙibla kawai. Haka nan salaf suke yi, kafaɗa da kafaɗa su haɗu, idanun ƙafa da idan ƙafa su ma su haɗu. Wannan shine daidaita sahu. Ba a bar wani furujat li shaitan ba, ba a bar kafa ba ga shaitan. Alhamdulillah mu muna wannan ƙoƙarin, mutanen Najeriya na wannan ƙoƙarin. Amma in ka fita wasu ƙasashe, Larabawan ma nake nufi, ba sa daidaita sahu. Yadda suke ji da kansu haka suke ji a masallaci. Akwai waɗanda ma in za ka haɗa da ƙafa so 100 za su janye. Amma mu kwanan muna daidaita sahu, alhamdulillah. Akwai wasu sunnoni Allah ya bar mana su. Ya bar mana su, muna riƙe da su, ba ma sakewa. Ba ma barin gemu ba malan sa. Mutanen ai kai in ka kula to in ka fito gida ka shiga Islamiyya, in ka fito ka zo masallaci, ba duk masu gemun za ka yi ta gani ba. Amma ina ba mu barin gemu, mutanenmu ba su barin gemu. Wannan cutar ta kama mu, ba su san barin gemu ba. Amma matasa da kake gani yau da gemu nan, ai wannan ba gemun ka ba ne ba, wannan gemu ne na zamani ya zo da shi. Ko dai mawaƙan Amurka sun bari, yana da kyau su ma abin ya burge su, ya ba su sha'awa, haɗaɗɗun gayu sun bari, to su ma bari su koyi da haɗaɗɗun gayu, amma ba za su yi koyi da manzo Allah sassa. Amma dai gayun Amurka kuma ma a Amurka ma matsiyatan titi, wato wanda ma a siyasance mutanen banza ne su. Mawaki ya taba zama mutumin kirki a duniya? Ai kowace kabila ba ta ganin mutumin kirki ne mawaki. To kaga wannan ba za ka yi lissafi da shi ba, irin wannan gemu ko kuma gemun farfesoshi da za su bar gemu da kai da komai ba su askiya, wannan kuma suna su salon kenan. Wasu likitoci ma sukan yi haka. Duk waɗannan ba lissafi ba ne, gemun sunna shine ake nufi.
Ka bari domin manzo Allah sallama ya bari. To sahu dai alhamdulillah muna daidaitawa daidai gwargwado, ana ƙoƙari. Hadisi na gaba, amma nan aka ce laisa fi hadisai, akwai hadisi na gaba ma kafin mu ji taliqin Hafiz bin Hajar. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقيموا الصفوف فإني أراكم خلف ظهري. Ku daidaita sahu domin ni ina ganin ku fa a bayana. Annabi sallallahu alaihi yana ganin mutanen bayan shi kamar yadda yake ganin mutanen gaban shi. Haka Allah ya so yake da wannan falalan, zai iya ganin bayan shi. Akwai wasu abubuwa da suka babbanta da mutane da Allah ya baiwa Annabi sallama, kamar misali hasken hammatan shi ya babbanta da sauran mutane. To in ka kalli hadisan nan guda biyu na babu wani mahallu shahid da sunan babin in ka kalla da kyau. Shine Hafiz ke cewa laisa fi hadisai albab dalala ala taqyid taswiya bima zukira, wato ko bima zakara, babu abin da yake nunawa na daidaita abin da ya faɗa ɗin a cikin sunan babi na cewa taswiyatu sufufi inda al-iqama wa ba'daha. Lakin ashara bi zalika ila ma fi ba'd at-turuq ka'adatihi, sai dai ya nuna waɗansu hanyoyin hadisai ne na daban kamar da yake bisa ɗabi'ar shi. A baya ya kawo mana, amma a nan yana so ya nuna wasu hanyoyin hadisai, shi yasa ya kawo wannan. Fa fi hadisin Nu'man inda Muslim annahu sallallahu alaihi wasallama qala zalika indama kada an yukabbira. A hadisin Nu'man da Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gab da kabbara ya ce Allahu akbar, shine ya faɗi wannan kalma. Bayan an gama iqama, kafin ya kabbara shine ya gaya wa mutane ku daidaita sahu, ku yi kaza da kaza a hadisin Nu'man. Wannan yake nuna a wannan mahallin lokaci ne na daidaita sahu, domin nan ba'dal iqama ne, bayan an yi iqama gab da zai yi kabbara. Wa fi hadisi Anas fil bab allazi ba'da hadha, haka nan hadisin da yake can baya cewa uqimatus sala fa aqbala alaina fa qala, an gama yin iqamar sallah sai ya fuskance mu sai ya ce mana. Kenan sai an gama iqama sai liman ya fuskanci mutane ya ce musu su daidaita sahu. Lokacin kiran sallah ko? To a kira sai mu kara. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu iqbal al-imam ala an-nas inda taswiyati sufufi. Wato yau kaman ana nuna in Allah ya kaddara za ka yi limanci ga sunnoni da za ka kula da su fa. Liman ya fuskanci mutane a lokacin daidaita sahun, kaman kwamanda ne yana kallon masu shirin fareti za su tafi, yana kallon su su daidaita, ya tabbatar sun daidaita kafin ya fara. Ko direban mota ya tabbatar kowa ya zauna kan kujeran shi kafin ya ja mota. Ko direban jirgi shi ma ya tabbatar kowa zauna ya ɗaura jikin shi da belt da abin ɗaura jiki, ya gama ɗaura jikin shi sannan kowa ya zauna, sannan a rafa ƙofofi a motsa jirgi misali. Haka ake son liman ya fuskanci jama'an shi, ya tabbatar sun gama cika sahun gaba, sun zo na biyu kuma an cika daidai kafin ya ja su zuwa ga Allah. Domin shi Allah ya rantsuwa da masu sahu-sahu ko wasafati saffa, Allah yana son sahu-sahu. حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة بن قدامة قال حدثنا حميد الطويل. Mun ji Za'idatu bin Qudama kwanaki, mun ji Humayd al-Tawil kwanaki. In muna jin su ɗaya bayan ɗaya sai ga duk mun gama jin dukkan mutanen isnadan. A karatunmu na sharhu usul itiqadi Ahlus sunna na Lalaka'i da yake kawo jagororin sunna, Na duniya, na ƙasashe daban-daban, ai duk ya kawo mana. Haddasana Anas bin Malik qala, yake cewa.